Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. A baya mun tsaya ne kamar haka. Ƙawayensu Zainab don amsa wasu 'yan tambayoyi. Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka. Ya faɗa yana ɗan rusunawa. Ɗago kai alƙali ya yi daga rubuce-rubucen da yake ya ce, kotu ta baka dama. Nan ga aka kira su gaban akwatin tambayar. Suka fito suka tsaya kusa da su masta, kowacce na matsar ƙwallon da na sani. Tunda suka fito zai ke bin su da kallo tana hawayen da bata san tana yi ba. Zafi take ji sosai a ranta don da ciwo wanda ka yarda da shi ya munafurce ka. Su ma sai da suka yi rantsuwa akan faɗin gaskiya sannan ya fara musu tambayoyi. Su ma basu ba shari'a wahala ba. Suka shiga faɗin gaskiya suna faɗin yadda suke zaune da Zee a munafurce da kuma dalilin da yasa suka haɗa kai da su masta akan ganin bayanta.
Sosai Zee ta shiga matsanancin mamaki.
Jin saboda Din suka shirya mata wannan ƙullin, wai dan tana son shi, wai so. Jin ta bakin Zee aka ita ma, inda ita ma ta warware masu yadda suke tare da su Sumi. Ta kuma nuna ita babu wata alaƙa ta soyayya tsakaninsu da kawai abota ce kuma ta karatu. Sannan kuma ta gaya musu abin da ke tsakaninta da su masta, ta ƙara shaida gaya musu makircin da Sumi ta yi mata ranar da abin ya faru, wanda hakan ya yi sanadiyyar faɗawa tarkonsu. Sai da aka maida akalar tambayar ga su Sumi da su masta akan suna da ja akan abin da zai ta faɗa. Suka nuna ba su da ja, duk abin da ta faɗa haka yake. Kasancewa babu wanda ya ba shari'a wahala a kowane ɓangare ya sa shari'a ta zo da sauƙi sosai, inda lauyan ya rufe jawabin shi da ambatar wanda ya taimaki Zee wato Din da kuma halin jinyar da yake ciki yanzu. Sannan ya godiya ya koma mazauninsa ya zauna. Tsit ɗakin ya ɗauka, kowa hankalin shi akan mai shari'a da ke ta rubuce-rubucen shi na fama ana jiran jin me zai yanke. A gefe guda kuma ahalin waɗanda ake tuhuma wato su Sumi da su Masta har sun fara matsar ƙwalla ta baƙin cikin tun ma kafin a zartar da hukunci. Sai da ya gama sannan ya ɗago ya kalli lauya mai kare su Sumi da ya yi tsamo-tsamo kamar zakaran da aka tsamo a ruwa, ya ce, lauya mai kare waɗanda ake zargi, ko kana da abin da zaka ɗora da shi? Me zai ce bayan duk kowa ya amsa laifin shi? Wannan ai tozarci ne a gare shi. Dama sun san saurin miƙa wuya za su yi suka jajibo shi, ko da suke da laifi ai ya kamata su ɗan ja, ba wai su yi saurin miƙa wuya ba irin haka. Tashi ya cikin jin haushi ya ɗan rusuna ya ce, ba ni da ta cewa ya mai shari'a. Ɗan rubutu alƙali ya sannan ya bashi izinin zama, ya ɗan ƙara rubutun sannan ya ɗago yana gyaran murya. Duk ƙara nutsuwa aka yi don sauraron abin da za ya zartar. A bisa hujjoji da aka gabatar da kuma miƙa wuya da waɗanda ake tuhuma suka yi ba tare da sun ba shari'a wahala ba, za mu yanke hukunci kamar yadda constitution ta gindayar. Shiru ya yi, hakan ya sa ɗakin ya ƙara ɗaukar deadly silent. A bisa hujjoji da kuma amsa laifukansu da su Sumayya Abdullahi, Nadiya Umar, Nuratu Shehu da Ruƙayya Muhammad suka yi na munafurci da cin dunduniyar wacce ta yarda da su da kuma haɗa kai da wasu don ganin bayanta, an yanke wa kowaccensu zaman gidan yari na tsawon shekara biyu da tarar naira 500,000 ga kowacce kamar yadda dokar constitution ta tanadar. Ɗakin shari'ar ne ya ɗauki hayaniya yayin da su Sumi suka fashe da kuka wiwi suna ɗora hannu a ka. Yanzu ma sai da alƙali ya buga guduma sannan ɗakin ya dawo noma. Ƙara gyaran murya ya yi don fara karanto hukuncin su masta. Hakan ya sa ɗakin ƙara ɗaukar deadly silent. A sakamakon hujjoji da kuma amsar laifin da su Murtala Lawal, Aliyu Hassan, Tajuddin Garba, Bashir Ahmad da Ismail Muntari suka yi na yunƙurin yi wa Zainab Faruk ɗan Faranshi fyaɗe da kisa. Hakan ya sa aka yanke musu hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 10-10 tare da aiki mai tsanani. Ɗakin ne ya kaure da hayaniya wanda sai da alƙali ya yi da gaske sannan ya samu aka yi shiru ya ci gaba da cewa, a bisa kuma kalaman barazana da ya yi na ko yanzu suka samu dama sai sun aikata abin da suka yi niyya, an yanke musu zaman gidan yari na shekara 5 tare da aiki mai tsanani da kuma yarjejeniyar duk abin da ya same ta na taɓa lafiyarta za mu yi holding ɗinsu responsibility, sannan su ma kowanne zai biya tara naira 500,000 na tado wa bawan Allah ciwon shi mai mugun haɗari. Idan aka haɗa da wancan ya zama zaman gidan yari na shekaru 15 tare da aiki mai tsanani, sai tarar kuɗi naira 500,000 kowannensu. Idan akwai wanda wannan hukuncin bai yi mashi ba, yana iya ɗaukaka ƙara a Supreme Court. Yana gama faɗin haka ya buga guduma sau uku sannan ya miƙe. Don miƙewa kowa ya suna haɗa baki wajen cewa court. Sosai Zee ke hawaye tana kallon su Sumi da ke ta rusar kuka kamar za su shiɗe, sai dai su masta ko gezau.
Sai ma muzuran da suke kamar ba su ji hukuncin da aka yanke musu da kyau ba. Sai da alƙali ya fita sannan duk aka fara fita bayan an tasa ƙeyar su Sumi gaba. Su Mustapha polisawa na zagaye da su don bayan 'yan mintuna 30 za a gabatar da shari'arsu na kayan mayen da suke hulɗa da su. Sosai wuri ya kaure da hayaniya, masu kuka na yi, masu murna na yi. Haka dai Daddy da Mommy suka kama Zee suka yi ficewarsu daga kotun gaba ɗaya, yayin da su kuma su Sumi aka tusa ƙeyarsu cikin motar gidan yari suna kuka danginsu na yi aka fice da su daga harabar kotun. Da yawa ba su tafi ba sai da aka gabatar da ɗayan shari'ar ta su Masta, inda a nan ma an yanke musu hukuncin zaman gidan yari na shekaru 10 10, wanda idan aka haɗa da waɗancan sun zama shekaru 25 kenan. Zo ka ga kuka wajen ahalinsu, sai dai su ko gezo don sun dake ko a fuska ba su nuna wata damuwa ba. Duk da kowanne ta ciki na ciki, haka aka tusa ƙeyarsu su ma cikin motar gidan yari aka yi gaba da su aka bar danginsu da ke ta faman kuka.
Wannan ranar Zee yin shi ta yi a kasalce, she cannot believe su Sumi za su zama prisoners na tsawon shekaru 2, duk da ita suka munafunta, sai kuma ta ji tana tausayin su. Yanzu shikenan sun tafi prison? Su da fitowa sai nan da shekaru 2? Sun yi wasting ɗin karatunsu, sun yi tarnishing ɗin mutuncin gidansu. Wannan tunani ya sa ta ƙarashe yininta a sanye, tana jin komai baya mata daɗi. Da daddare Momi ta shigo ɗakinta ta zaunar da ita, ta shiga yi mata nasiha mai ratsa zuciya, tana nuna mata illar hulɗa da ƙawayen banza saboda gudun irin haka. Yanzu da Allah ya ba su nasara a kanta, da yanzu wani zancen ake yi ba wannan ba. Ta daɗe tana mata nasihohi kamar yadda ta saba yi mata akai-akai. Abin mamaki, sai ji ta yi nasihohin sun shige ta sosai, saɓanin da da take ganin duk salon takura ce irin ta Momi. Sai da ta gama mata nasihohin sannan ta rufe da addu'a, sannan ta umarce ta tashi ta sauko su ci abinci. Tashi ta jiki a matuƙar sanye, don sosai nasihohin Momi suka ƙara saukar mata da kasala, ta bi bayanta suka fita. Ko da ta kwanta ma barcin ƙin zuwa yayi da wuri. Sosai nasihohin Momi suka ƙi barin brain ɗinta, tana ta jujjuya su tana hango tsantsar gaskiyarta a ciki. A haka barci ya ɗauke ta can cikin dare ba tare da ta shirya ba. Washe gari. Zaune yake akan gadon shi na asibiti, ya jingina da filo, ƙafafun shi a miƙe, hannun shi riƙe da ɗan ƙaramin littafin Hisnul Muslim yana karantawa. A gefe ɗaya kuma kaka ce zaune kan sallaya tana jan carbi don gama sallar walha ɗinta kenan. Duk sun yi nisa a abubuwan da suke aka yi knocking ɗin ƙofa. Tare suka ɗago suka kalli ƙofa sannan suka kalli juna. Ganin kaka na niyyar tashi ya sa shi cewa, "Bari na je kaka." Ya san gardama za ta yi mashi, hakan ya sa shi saurin saukowa kafin ta yi magana ya nufi ƙofar. Daidai za a murɗa handle ɗin ta waje, shi ma ya murɗa ya jawo ƙofar. Kasancewar na wajen bai shirya ma hakan ba, ya sa shi yo gaba. Hakan ya sa Din saurin tare shi. Gasping ta yi cikin rintse ido cike da tsoro. Jin an taro ta ya sa ta buɗe idanu a hankali. Nata ya faɗa cikin nashi. Ɗan ware idanun nata ta yi cikin nashi tana saurin janyewa, tana jin wani abu na tsirga mata a duk ilahirin jikinta. Shi ma ɗan ja baya ya yi, shi ma kamar a tsorace yana cewa, "Oh sorry, wai ya na ji shiru Kamal?" Suka ji muryar kaka daga ciki, hakan ya sa Din kallon ciki duk da ba hangen kakan zai iya yi ba. "A'a, dama na buɗe ne sai ta faɗo." Ƙara ya saki sanadin take mashi ƙafa da Zee ta saurin yi ganin zai saki layi. "Kyakkyawa na," in ji kaka tana saurin miƙewa tsaye jin ƙarar shi. Saurin ƙarasowa wajen ta yi, ta gan shi duƙe yana kama ƙafar da hannu guda yana yarfe hannu. Sai Zee da take duƙe ita ma tana jera mashi sannu a ruɗe don ita bata ma san sanda ta taka shi da ƙafa ba. "Subhanallah, lafiya kuwa?" in ji kaka tana duƙa ita ma tana taya Din ɗin kama ƙafa a ruɗe. Hakan ya sa Zee sake daburcewa. "Eh, dama kawai turo ƙofa ne ashe yana kusa sai ya buge ƙafar." Ta faɗa tana zazzare idanu irin na marasa gaskiyan nan. Ɓata fuska ya ce, "Oh, ba haka ba ne." Ɗan waro idanu ta yi kafin ta yi magana ya ce, "Ba ƙofa ta buge ni ba," ya faɗa yana cije leɓe alamun zafi. "Haka ne mana," in ji Zee tana jin zuciyarta na jumping tana tuna abin da ya faru ranar da ta tare mishi faɗa daga gurin su Master. "A'a, ba haka ba ne," ya faɗa yana ƙara tamke idanu alamun zafi. "To garin yaya? Kai da ka san ba cikakkiyar lafiya ke gare ka ba. Tashi mu je ka zauna tukunna." Zee da ta tsure tun ɗazu ta yi saurin cewa, "Eh, eh, tashi mu je ka zauna. Sorry." Taimaka mishi suka yi ya tashi yana ɗangisawa kamar da gaske. Dariya na cin shi ganin yadda Zee ta bi ta ruɗe. Har gadon suka kai shi ya zauna yana nishi yana sauraron Zee da ke ta jera mishi sannu kamar ma ba a hayyacinta ba. Zee kuwa a ɓangaren ta a ruɗe take.
Ta san halin Din, yana iya ce mata ita ta taka shi idan ta tambayi dalili, kuma ya ce don ta yo gaba za ta faɗi ya tare ta. Ina za ta da wannan kunyar? Ga shi ita yanzu tsoro ma take ji wani abu ya samu Din a ta dalilinta, ganin yadda kaka ba ta wasa da abin da ya shafe shi. A fili take nuna ƙaunar shi, tana nuna ba ta son abin da zai taɓa shi. Hakan ya sa take tsoron wani abu ya sake samun shi a sanadinta. Gudun a ta dalilin ma haka allura ta tono garma. Ta san ita ce wannan yarinyar da ta watsa mashi abu mai sanyi. Idan ta san haka, hakan ƙila farfesunta za ta yi ta cinye. Kaka ce ke ɗan matsa mishi ƙafar tana mitan ai dama ba ita ta ce ya je ya buɗe ƙofar ba. Banda gulma meye na zuwa buɗe ƙofa a matsayin shi na majinyaci, ai ga irin ta nan. Zee dai an yi tsuru-tsuru tana ta zare idanu ta ma kasa zama. Ɓata fuska Din ya ce, "Oh ni fa kaka ba ƙofa ce ta buge ni ba." Jin hakan ya sa Zee ware idanu, sai ta yi saurin katse su da, "Kaka, ina kwana, ya mai jiki? Kin ga momi bata zo ba ko? Wallahi yau unguwa za ta je, shi yasa bata samu zuwa ba. Amma ta ce in gaida ki." Ta ƙarashe tana ƙwaƙulo murmushi. Jin hakan ya sa kaka sakin wancan zancen, ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki momi, mominki mutuniyar kirki ce, wallahi babu komai, ai tana ma ƙoƙari wallahi. Samun irinta a cikin masu kuɗin yanzu sai an tona, wallahi babu komai, Allah ya saka da alkhairi, ya ji ƙan mahaifa." Yaƙe Zee ta yi tana cewa amin, tana satar kallon Din da ke ɓata fuska har yanzu. Ganin zai yi magana ya sa ta ƙara saurin katse sa da cewa, "Ga wannan kaka, in ji momi, kuma ta ce a gaida mai jiki." Ta faɗa tana ajiye mata basket ɗin abincin a gabanta. Da kaka ta lura da ita sosai da ta gane a matuƙar daburce take. "O ni ma'o, wannan abu babu ko gajiya, kullum sai kun aiko, na rana daban na dare daban, Allah dai ya saka da alkhairi ya ji ƙan mahaifa." Ta faɗa muryarta na rauni tana jawo haɓar zani tana rufe fuska. Ganin haka ya sa ta yi saurin kallon Din da ke kallon ta ita ma. Haɗe rai tai tana zaro masa idanu tare da cije haƙoranta. Ganin haka ya sa ya ɓata fuska yana kallon ta gira a haɗe. Ganin kaka ta ɗago daga kukan ya sa ta yi saurin gyara yanayin fuskarta tana ƙaƙalo murmushi. "Zauna mana Aminiya, kin yi ta tsayuwa?" Sai a lokacin ta tuna da zama, hakan ya sa ta yi saurin jawo kujerar da ke gefe ta zauna tana ƙara faɗaɗa yaƙen fuskarta. Don dole Zee ta yi ta jan kaka da fira don kawar da hankalinta daga kan Din da ke ɓate-ɓaten rai, don a tambaye shi wanda she is very sure idan aka tambaye shi abin da take gudu zai faɗa. Hakan ya sa ta dage suna fira da kakar, ta ma mance da wata kunyarta da take ji. A ɓangaren kaka ko abin nema ne ya samu, nan suka yi ta firarsu abinsu. Din kuwa dariya ce ke cinsa ganin yadda Zee ta dage sai zubo zance take wai duk don kar ya faɗi. Hakan ba ƙaramin dariya yake bashi ba. Sai dai yana ƙoƙarin dannewa yana sauraron su. Da ya ga ta fara relaxing irin tana tunanin ya mance ɗin nan, sai ya ɓata fuska yana taɓa ƙafar shi ya yi kamar zai yi magana. Hakan sai ya sa ta ƙara saurin jawo wata firar. Sai gashi har da labarin akun gidansu da suke kiwatawa take bata, bayan labarin school ɗinsu kala-kala da ta bata, da ma labarin abin da ya faru a kotu jiya. Shine farko-farko. Da labaran suka ƙare ne ta fara ba da duk wanda ya zo kanta kawai, muddin dai hakan zai kawar da wancan zancen. Haka Din ya koma ya yi relaxing yana sauraron su yana ta ƙyalƙyala dariya cikin zuciyar shi. Sai da ya wajiga ta son ran shi sannan ya ƙara ɓata fuska ya ce, "Ouch." Duk juyowa suka yi suka kalle shi. Kaka na saurin miƙewa tana tambayar shi menene, yayin da Zee ta shiga fargaba sosai. Haɗe gira ya ce, "Ni ƙafafuwa sun yi sanyi, ni dai zan ɗan fita na ɗan yawata." "Yawo kuma idan ka kamu da sanyi fa? Ba fa iska ake ba kaka, baki ga zafi ba ake? Da na ji iskan ya fara isata sai na dawo." "To kai ina ka sani a asibitin nan da za ka yawata? Idan ka ɓace fa?" In ji kaka kamar irin alluran nan wai zai ɓace. "Ai ga Zainab, ita ta san hospital ɗin sosai. Ni dai wallahi na gaji da zama wuri guda," ya faɗa yana narke fuska. Shiru tai kamar mai nazari, sai kuma ta ce, "To ‘yan dubiya fa, idan suka zo baka nan fa?" Ta faɗa da alamun dai bata son ya tafi. Shiru ya yi kawai, amma kana ganin yadda ya maida fuskar baby face ka san kawai haƙura ya yi ba don ya so ba. Ganin haka ya sa kaka cewa, "To ai shikenan, amma fa kar ku daɗe. Aminiya, ai kina iya raka shi ko?" Ta faɗa tana mai da akalar tambayar ga Zee da ke sauraron su tun ɗazu. Murmushi Zee ta yi tana ta ce, "Sosai ma kaka," ta faɗa tana niyyar tashi. Ganin haka ya sa shi ma Din ɗin saukowa daga kan gadon cikin jin daɗi. Sai da kaka ta gargaɗe su akan kar fa su daɗe sannan suka fice. Fitowa suka yi daga ɗakin, Zee a gaba Din biye da ita, suka yi ta tafiya har suka sha wata kwana da babu mutane sosai. Hakan ya sa ta juyowa. Ta tsaya tana kallon shi, hannuwa riƙe da ƙugu, fuska a haɗe. Jan burki shi ma yayi yana kallon ta, trying so hard Wajen controlling dariyarsa. "Menene?" ya tambaya innocently. "Menene? Menene ma za ka tambaye ni?" Ta faɗa cikin tada jijiyoyin wuya. "Oh, oh, na bi oh da gudu. Kai kenan ba a sirri da kai? Da ka buɗe baki da nufin ka gaya mata, gaya mata komai za ka yi, an samu ta manta, amma saboda shegen naci sai ka tuna mata." Yadda ta haƙiƙance tana bala'in ya sa dariyar da yake ta dannewa tun ɗazu ta ƙi dannuwa ya shiga ƙyalƙyala abin shi. Sakin baki ta tana kallon shi, sai kuma ta jinjina kai ta juya ta fara tafiya. Ganin hakan ya sa shi saurin binta yana ci gaba da dariya. "Look, it is not what you are thinking. Listen," ya faɗa cikin dariya yana ci gaba da binta. Banza ta yi da shi ta ci gaba da tafiyarta kamar za ta tashi sama don haushi. "Hey, listen mana please," ya sake faɗa cikin dariya yana binta cikin ƙoƙarin ganin ya taddo ta. Ganin ta ƙi sauraron shi ya sa shi yi kamar ya yi tuntuɓe ya duƙe yana sakin ‘yar ƙara. Zee da ke gaba tana tafiya cikin fushi ta yi saurin juyawa ta kalle shi. Ganin shi a duƙe ya riƙe ƙafa yana rintsa idanu ya sa ta waro nata tare da komawa wajen shi da sauri. "Hey, are you okay?" Ta tambaya tana taya shi duba ƙafar. "Wash, zafi," ya faɗa yana yarfe hannu. "A ina? Ina ne wajen?" Ta faɗa tana ƙara duba ƙafar tana son gano inda ya buge ɗin. Jin shiru ya sa ta ɗagowa, sai gani ta yi kallonta yake fuska ɗauke da murmushi. Tsuke fuska ta yi ta tashi cike da jin haushi ta wuce. Ganin haka ya sa shi ma saurin miƙewa ya bi ta yana ta mata magana, amma ta ƙi sauraron shi. Sai da suka zo wani wuri inda ba jama'a sosai ta samu ƙarƙashin wata bishiya ta zauna. Shi ma zama ya ɗan nesa da ita yana mai da numfashin biyotan da ya yi. Ɗagowa ya kalle ta ya ga danne-danne ma take a wayarta. "Oh, ni me na yi to? Why are you strong headed?"
To, uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da kashi na kashi. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sabbin littattafanmu da zarar mun ɗora ku har kullum manya manya.